Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi. Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi. Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Man Bala, shigo ka gani, ba jure tsaye wannan nake ba, na gaji wallahi, na fi gane zaman. Shigo, shigo ka gani.
Zan Delu mai sigari.
Kaga, shigo daga ciki, gidan bakonka ne kake wani tsaye? Shigo karo, shigo daga nan ayo. Na ruwan mu da su.
Gaskiya ne. Haka ne. To ya al'amura?
Alhamdulillah.
Wato akwai wani da ya same ni yake son ɗaki. To na ce ina da mutane da muke harƙulloli da su. Bari in zo in tambaye ki in ji ko akwai ɗaki a gidanki.
Yo, ai kai ma ka sani ba a rasa nono a riga. Yo, ni gidan nan ko babu ɗaki ma ai akwai waɗanda zan tattasa, kai ka sani in na gindaya musu sharuɗa ba bi suke ba. Nan na ce musu a dinga shiga makewayi so huɗu. Amma in gaya maka mutanen nan a sati sai su shiga so biyar ma so shida. Akwai wata ja'ira tana nan kullum ina kallanta nake. Ina tashi sai in kirkiro kowa laifi in tashe su in dai da yan kuɗi. Barantana ma baka san wani abu ba. Akwai ma ɗakin. Ina da ɗaki ma ba sai na tashe su ba.
Ke matsala ta da ke ɗan azinan da ake yi na ciniki cikin ciniki ba ji kike ba.
Yo tsoron Allah, ai Allah ya yafe mana. Malam Bala, wannan fa kasuwanci ne. Ni da dukiyata ai ba haramci ba ne wannan ko?
To shikenan dai. Shi wannan bawan Allah ya ce da ni saboda wallahi yana da mutunci. Akwai lafiyar mutunci wallahi. To shi ne ya ce da ni dai in zo in same ki. Yauwa, saboda ɗan abin da yake hannun nasa ba wani abu ba ne, ya ce zo dai in same ki.
A'a dakata, kaga dakata, ni ba ruwana da mutuncinsa. Ya kawo mun kuɗi shine mutunci. Yau na rana kar ka kawo min mai mutunci, ni wanda zai bani kuɗi.
A'a, eh to, ai na ce mutanenmu akwai masu ɗan abin nan, kina ɗan kamanta wani lokacin kina da mutunci wallahi.
To ko kayi rashin sa'ar mutuncin nawa, dan ni ɗaki a gidana bai gaza ₦50,000.
50?
50.
To shi wallahi 30 gare shi.
A'a.
Ya ce da in zo in same ki in ɗan tattaushe ki.
Kaga ku ba zan ba da shi a 30 ba. Dama da yaro ne sai in ji.
Yaro kuma?
In saurayi ne, ba sai in mai ragin ba, sai mu daidaita.
To ai na ce ba, na ce to ai da duk kin sun da wannan a bar wata magana kawai tunda Allah ya sa ke akwai ɗakuna kawai na zo ne ɗauki sandan ka ba.
Sandar za ka ɗauka, Malam Bala? A'a, haba da Allah, haba da Allah. Yaro fa nake magana, ɗan shawalwali, ɗan shafal. Ka duba ka gan ɗan tada ko maɗa mana, a'a. Yi Malam Bala, ina son kai ka.
To ni ɗin dududu guda nawa nake?
A'a, a'a, ni abin da nake so in gaya maka guda ɗaya ne bai kai biyu ba.
To.
Maganar ka ka ajiye ta. Yaro ya zo ka sani ma ko a fasa auren yana gani na muka daidaita. Sai a fasa wannan auren ka raba da su.
To shikenan dai. Na ce ni a bar maganar ina cikin yan sarki ko ba haka ba?
Wani sarkin?
A'a. To yanzu wannan mai 30 ɗin za mu zo da shi zai ɗan duba a taimaka.
Eh, to, Malam Bala, na duba, na dubo tunda dai shi ɗin ɗan saurayi ne kuma ka san irinsu nake so. Allah Allah nake wannan yarinya ka ga mara isiya tana tafiya sai mu dawo in ta ɗoro sai a daidaita wata shekarar ba sai ya biya ba tunda ni biyan sa ma zan dinga yi ya ba da 45,000 ai na yi ragi kan mu daidaita ko?
To shikenan. Zan zo da shi zai ga abin nan amma me fitata?
Tsaya tukunna, kar ka sa min ido, kar ka sa min ido, ni fa akan fa yaro za mu bata da kowa. Kar ka sa min ido ma.
To ni yanzu abin da ba dalilin aure na zo yi ba.
To je kawai ga mu je in gwaggwada maka ɗakuna ni dai kawai a banni da yaro, rayuwa da yaro ai daɗi gare ta, mu je in gwada ma ɗaki mu je.
Ni dalilin ɗaki na zo yi.
Baiwa Allah, lafiya?
Ah, ashe kina nan gurin?
Ina nan kam tun ɗazu.
To, kin ga ina ta zaune ni kaɗai a ɗaki, na ga to gidan ya yi shiru ba kowa. Na ce bari in ɗan fito waje haka dai a ɗan zanta. To, ina ɗan abun nan ashe kina zaune a nan gurin.
Kin ga ko ina nan ina aiki ne kam tun ɗazu.
Ta Allah ya taimaka ni, kin san me ya faru ne? Wallahi na abin yana damuna. Na ce dai bari in ɗan fito saboda kar ki ga tsakanin mijinki da Ma'azu suna samun matsala ki tunanin ko ni ma haka nake ina fushi da ke. Alhalin ni ba ruwana ba haka nake ba.
A me zai kai wa a kai ma haka? Tunda abin dai ba tare wai tsakanina da ke ya faru ba. Ba komai ba ne, me zai kai wai in yi fushi? A wala ko ɗaya.
Ma'azu ba shi da matsalar komai, mijina ga kirki ga shi. Ke kin san san da yake min kuwa? Ai komai zai iya yi a kaina, ke har faɗa Ma'azu yana yi a kaina, ke kin gani ai.
Ai kam nake ga kin ga ɗan Jummai wallahi bai da matsala ga hidima ga iyalai.
Eh haka ne kam, na ga alama ga shi nan ma dai kan hidima kam. Kawai dai matsalar shi ɗaya, wannan shaye-shayen da bugagguen da yake shigowa a haka shine kawai matsalar shi.
Ƙaddarar shi ce, kuma insha Allah Allah zai yaye mai lokaci.
Eh, to amma dan Allah na tambaye ki, idan ya dawo a bugen nan ya kike yi da shi?
A dakata dakata mana, abin da ya kawo ki kenan? Abin da ya kawo ki kenan?
Haba ƴar uwa, ni da ke fa mun zama ɗaya fa ba wani.
To me ya kai ki wannan hurumin? Na'am. Ina zuwa. Kin ga yana kira na ciki, bari in je.
Siraja, Siraja ƙaraso. Yawa, ga mu da Siraja.
Salamu alaikum. An bala.
Barka, na gaji.
Ai ina kusa da ma.
Eh,
Sanaja.
Yau wasanni ina
ga
Ina gajiya?
ina gajiya, an yi ni ƙalau, ya harkoki kuma.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah.
Siraja, ga Hajiya.
Na'am.
Eh, wannan ita ce Delu mai sigari.
Ai ka ce ta daina sha ai.
Ai ta daina, ai laƙabi ne.
To me ma dan na sha, kai na farau? Kai na fa sha.
Eh, haka ne.
Kuma ko yanzu bari in gaya maka in ta karkace sai in ɗaga kayata.
Haka ne, ai ba a tuna baya da sabo. Na ce ba Hajiya, ga Siraja, shi ne wanda na yi miki bayani zai zo za mu duba ɗakin nan.
Eh.
Eh, ɗaki na nan wanda na ce miki, yawwa ɗan bawan Allah nan dai, 30,000 gare shi. Na ce,
To yanzu in ban da abinka, malam Bala, haka muka yi da kai. Ni da ka ce min sabon aure ɗan saurayi ɗan shafalfal zai yi aure sai ka kawo min wannan ai yayi sa'a da ni malam.
To Hajiya, me ka magana sa'a da wani abu? Ni fa ɗaki na zo nema. Ai ba magana fa ake ta an wani zo a magana ake fa ta neman ɗaki da za a samu a rayuwar sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba magana ake ta wani shekaru kuma me bambanci da yaro da babba Hajiya?
shi ne, sallallahu alaihi wasallam, amma Hajiya, na ce wannan magana dama ai ita mun kashe dai.
Kai fa ka sani fa a'a malam. Kuma gida gidana ne daga ₦50,000 ba zan rage ba. Kai in kai wasa ma sai na ƙara farashi, ka san ina da kwastomomi ko ina ne.
Bambala, ka fa cin mata nan ta daina shan sigarin nan.
Na'am,
Anyan nan ba wiwi take ma sha.
wallahi ta daina.
Me ka nan magana kuwa?
A'a, Hajiya, yanzu maganar da muke yi, kin fasa yin ragin kenan?
Na'am. Yo ai baka sani ba, ni da nace fa ina neman ƴan shawalwala ba matsiyata nace ka kama ba, ɓeran masallaci nace ka ɗauko min ba.
Ke Hajiya, kar ki ga can matsayaci, kin ji ko?
An gaya maka, kana da gida ne?
Bambala, ya za ka riga ga matsayaci daga kawai na zo neman gidan a?
Na'am.
To ai magana fa an gaya maka. Kuma ka zo gidan magana, in za ka karɓi haya 50,000 ka karɓa, in ba za ka karɓa ba ka tafi. Ma Bala ka ƙara kawo matsiyata irin waɗannan ɓerayen masallaci ba na son su.
Hajiya, kai ba gori ba fa
Bar ganin ta haka in bayan daga ta buga ta daga zata ta tarwatsa a gurin nan.
Siraja, Siraja me haka? Shi da kuma za mu lallaɓa mu samu abun nan. Mu da muka zo neman alfarma Siraja.
To wallahi da farma kana ji tana ga matsayaci, da me ta ga matsayaci ne?
Gaskiya ne Hajiya, Hajiya dan Allah dan Annabi na ce Hajiya kwastoma ne ba a haka.
Yanzu gida na har an gayan wannan? Aba da Allah malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A daidaita abun nan dan Allah. Eh?
A'a. Ya nake jin ka a cikin hayaniya, Suraj?
A daidaita abun nan.
Ya haƙuri, ina ɗan cikin wani uzuri ne, bari in na gama kawai zan kira ki.
Me ya faru? Wa ya ɓata maka rai?
Malam Bala.
Zan kira in na gama uzuri na.
Kana ji? Kawai ka bar gurin nan, Suraj. Ka taho gun mara ɗinka.
Hajiya nan ina jin ki.
Shikenan.
Eh, ka zo ni kawai, ka zo in kwantar ma da hankali. Saboda ba zai yiwu irin mijin da zan aura in ji muryar shi a haka cikin hayaniya ba. To shalele na, to shalele. Allah ka min kai lafiya. My Suraj.
Kai ne nan ka ɗauko min wannan ɗin.
Zan shigo.
Ya zo ya nemi kiraye-kirayen waya.
Na
Wallahi ba kiran waya ba. Ni zai gaya kiran waya, ikira duk shagen da zai kira wallahi daga Olorin zuwa Agege, zuwa Oshodi zuwa Ogere ba wanda bai san da ba suna na da mai sigari.
eh
Kuma ni ce nan kai zan fa karkace in tuna baya.
ha
Kar fa a sa in tuna baya wannan matsiyacin zai zo min iskanci.
ya
Ni za a wakila roro, ni za a gaya wa bariki.
Siraja!
Kai ka ba san suna na a banza aka bani da mai sigari.
La ilaha illallah. Hajiya, yanzu kin ga kin fusata shi kin kore shi.
Ka kiyaye da kan tsimi na idan wallahi in koma baya.
Je ki gida na haƙura.
Idan ban dora mai moli guda ba.
Al to ai ni yanzu kin mun biyu biyu Hajiya.
Koki, haba da shi.
Yanzu ba biyar ɗin gurin ki ba biyar ɗin gurin ki.
Ai abun nan a wuce gurin haba da Allah man Bala. Kai ba za ka gane ba ne ba ka ganewa.
To yanzu da Allah yanzu ki bar wannan magana.
In ɗan tada tsufa in tada komaɗa? Haba da Allah.
Bar wannan magana. Na ce in wannan magana za a gani a nan.
To,
Kuma a ta wannan.
a'a fa malam Bala, kai jinin ka ba zai tsotsi ba ne. A'a, haba da Allah.
Mai lafiya, ina za ka?
Ba kya jin hayya hayya a waje?
Me matsala ka da shi?
Zan fita ne in yi raga-raga da su.
Raga-raga da su ko su raga-raga da kai?
Atine, kin raina ne ne?
Ba batun haka ba, yanzu dai shige mu.
Nan da kike gani, ƙashi ɗaya garan.
Allah sarki.
Dan a zamanin samartaka ta. Wan bugu wan dai. Ke gaya miki.
Na ji, yanzu dai shiga cikin kai.
Ki banni in je in yi raga-raga da wa'annan 'yan iskan da suke min hayaniya a ƙofar gida.
Ɗan Jummai. Zan yi.
Sorry Atine na, ba na so in ga fushinki.
Yanzu shiga ciki. Shiga ciki.
Ba matsala Atine, ai duk duniya ke kaɗai ce za ki iya sani.
Na ji dai yanzu.
Thank you, my love.
Na ji ɗan Jummai nawa, shiga ciki.
Atine ne ne Atine ne Atine ba ta san alhamdu ba sai ta ji waƙa a maƙogaro.
Ɗan Jummai. Wannan yabo na kake koko zagi na?
Ai wannan waƙa ce ta masoya. Ai baituka ne na ƙauna.
Awo. Awo. To, dan dai na san na iya daga nasi zuwa bakara.
Eh, in ƙara ne?
A'a, ya isa haka, yanzu dai shiga ciki.
Atine, Atine.
Ta kuma na. Awa ɗan Jummai nawa.
Thank you, my love.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan rufai da kayan daɗi, kayan rufai da kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha rufai da yagon shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan rufai da kayan daɗi, furar rufai da kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha rufai da yagon shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Wai ya taɓa min kai ne?
Kin san dama ba san shiga cikin gidanku nake ba, kuma musamman yau ma gaba ɗaya raina ba ce ki a lokacin nan, banda kin kira ni da ba yanzu ma zan zo ba.
Kai da kake ni shirin zama ango, me ya ɓata maka rai?
To ai akan maganar angon cewa ne, ba mun rabu da ke zan tafi neman gidan haya ba. Kawai muka je mun gama magana da man Bala Damfo akan maganar yadda za a je a neman gidan haya. I gaya min akwai wani mai dan sauƙi. Muka tafi aka ce min gidan wata mace ne. Ni da mutum da an ce min gidan wannan nema na dan fara dan ɗari. Muka je matan nan rimi rimi fa. Ashe mara mutunci ce. Kawai ta zo dafa ta ce ta masa ta ma yi min ragi. Wai daga gani na ta wani haɗari ni ban san me ne mata ba. Ban taɓa ganin ta ba taɓa gani ba. Ta zo ta tsaya min cirim a gaba kamar aje durowa. Wai ita ba za ta rage ba wai. Kawai mata ba sai ta fara min rashin mutunci ba. In ban san sannan na kufula ba. Ni fa banda an abin nan ba da sai mun matan nan duka. Wata mata kai daga jin sunanta ba ka san iska ce. Kana ji ka san tubarariya ce. Wani wai deli mai sigari. Ina jin sunanta na san wanda matsohotin tiriya ce. Tubarariyar mata kawai tunan ta min iskanci kala kala.
Au, au, au. To, da kyau. Biyo ni nan din ma kai?
Kin ga iska ko?
Da ka zo nan din ma ka biyo ni, to ita da ka zo me za ta sa in maka? Kana tunanin za ta sa in rage ko in ƙara? To daga 50,000 kuɗi na tas ba zan rage ba, ba zan ƙara ba.
Ke ni fa jibgar ba ruwa na nan dukan ki zan yi ni kin ga inda na zo nan gurin wani abu daban.
Siraja, mama ta ce fa.
Wannan iskar?
Au.
Deli mai sigari?
To kwanan nan zan yi auren ta gobe zuwa jibi, kuma gida gidana ne sai wanda na ga dama zan ba. Kai hayar ma na fasa baka. Bace haka za a yi min kuma yadda nake so haka za. Ta ce ita? Ha? Kin ji tana ina? Kin matsa matsa ya wuce ya wuce bai za ka aljani ne kika ɗauko mana shigo shigo ya bata ya bata kina gani ya bata.
A'a. To fa magana ta gaskiya Siraja, ka kama kanka. Kawai ka haƙura da harkar nan. Ka to ai yanzu ba sai an gaya ma ba dil ka gani da idonka. Ka ga dai Delu mai sigari wa ita ce uwarta. To ana cewa da'iman ‘yar mace kaka bare kuma ka ci ‘yar Delu. Kai ka san ba za a wanye lafiya ba. Tunda haɗuwar farko ji aron gamar da aka yi. Dukkani kuka zuban min da harka kaga wannan nan billahi wannan nan ji nake kamar zazzaɓi ya shige ni.
Man Bala, ni baka san me yake damuna ba. Ina matuƙar son maraƙisiya, baka ga yanda maraƙisiya take ba. Amma wai kawai aka zo rashin sa'a, wai ashe gidan da mai sigari ce. To ni ta za a wannan al'amarin ga kuma yanda al'amarin yake. Kuma ji yanda lamarin nan yanzu ya zo kasance.
To duk sanka da ita tushen ka ganin da yanda yake. Yanzu ya kake ji wannan ka auri yarta kuma a samu matsala. Ya kake ji za ku ƙare? Ji fa garin aron gama farko fa. Kaga wannan billahi lazin an ce ta tara ma taron juma'a ƙofar gida, wannan ba abu mamaki.
A wannan za ta aika.
A
Gaskiya duk yanda aka yi wannan matar lumbu-lumbu ta mutane amma ba ta daina jaye-jaye ba.
Ni ma dai yau sai da na tsorata.
Gaskiya ba
Kadan ba sai da na tsorata ba, ba mamaki daga ruwa aka fito aka faɗa wuta.
Ƙarya take tana sha.
A'a. Aiki ƙwaya ta koma sha.
Astaghfirullah, sadaka ta ce dai ban sani ba.
Ni fa ina gaya ma wannan sai da aikin ƙwaya.
Wannan matsa. Ba kawai daga zuwa ki dira min ki riƙa matsiyaci haɓa.
Ai ana yin abin ni kana fa gaya min wani ita ce uwar yarinyar nan baka ji yanda jikina ya banda ya la'asar. Na ce to billahi lazi Siraja kuma an tafi.
Amma fa ba halinsa da ba. Ba idan baka ganta ba ne ita maraƙisiya.
Tun ran gini ran zane fuska kai ma kake gani. A'a, fuska kake gani baka san hali ba. Ita uwar ba haka aka soma ba kai da ya rufe auren ta 17.
Eh?
A'a, ita kuma yar yanzu ita ma ana cewa ba zawara ce, kaga ba ta kanka aka ba lissafi ake ba.
Ka cuta akuya?
Auren ta 17, 17, 17, duk wannan gidajen hayar da ta mallaka har zuwa gidan da take ciki maza ne suka mata takardun nan. Kuma kai ka tabbatar bakin ciki aka tunkuma masa ka tafi. Kuma kai ma za ka abin nan shiga layi.
Ba fa ita zan aura ba. Maraƙisiya ne zan aura ba.
To yanzu ka san wani abu, dole ne in je in duba gonar su labaran. Saboda magana ta gaskiya ni yau ga biyu biyu aka yi mun wannan mai da hankali na akan gonar can in ga abin da hali zai yi. Akwai wanda suka ce za su zo su ganta. Yauwa. Amma dai zakaran ka raƙuminka billahi lazi ba haka ba kai ka sanya za ka ni fa na yi nan.
Bari in ɗan zauna nan na huce sai in tafi.
Na yi nan. Eh, ka zauna ni ma hakan na fi abin nan. Saboda billahi ka to ka ga dai yanzu ma. A yanzu ma gashi ka ɗau zafi. Ina ga kuma ta zama surukarka. Tafasa ka za su yi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina son maraƙisiya amma ba sai na zan yi dole mai sigari ba. Allah ya tsananta rabo.
Da wannan shine mijin naki da zaki aura kike gaya mun wannan? Ni da na ce miki fa kiyo auren nan. Me ɗan gwaɓu-gwaɓu nake so ki kawo mana, amma ki ɗauko wannan yana kalle shi fa ki gani ana ta ƙwarbai da shi. Wannan?
Mama, shi ne Sirajan mana. Shi nake so ne. Sannan ni Siraja ya fi min duk waɗannan ƙananan yaran. Saboda a shekaruna a yanda na haura a bazaura shi ne daidai ne. Sannan shi zai iya kula da ni ta ɓangaren ci na sha na. Ni in dai waɗannan sun samu lafiya lau Umma ban da matsalan komai.
Wannan dai ba shine mai mutuncin ba. Kina kallo a gaban ki izage ni. Kina tsaye kuma kina kallo ya kuma ɓata ɓat kamar iska.
Zagin da ya yi kuskure amma ki yi haƙuri. Sannan gaskiya kamar akwai laifin ki ke ma a ciki ko zagin da ya cikin rashin sani ne inda ya san baba ta ce ai ba zai zage ki ba. Yanzu dai Umma ni don Allah kamata ya ma a ce tunda dai auren nan za mu yi kamata kawai a ce gidan ma kyauta kika ba shi tunda in kin duba ai ƴarki zai aura.
In ɗauki gidan nawa, in ba shi haya kyauta. Kika san maza nawa Ne suka mutu kafin in mallaki wannan gidan? Sai da na yi takabar mutum uku. Mutum uku na yi takaba sannan na samu wannan gidan. Har da nake ba da wasu haya ma. Shi ne za ki ce ɗauki nawa gidan in ba shi kyauta ladan gaban zaki da ya mun koko na me?
Umma, kuma dai mene dai a yi haƙuri gaskiya. As far as ni dai zai bani ci, zai bani sha, zai kula da ni, ni kawai na riga na bashi zuciyata, bana buƙatar komai daga wajen shi.
To bari in gaya miki, saboda ma ke ce zan iya bashi in mai ragin ₦5,000.
5,000, Umma?
Ras.
To me 5,000 zai a cikin 50,000? Ai da ma maida ta kawai kika yi.
Kin ga biya ni 5,000 ɗin ki cika she mai ko ki biya mai kuɗin haya gaba ɗaya tunda na ga ƙaunar ta yi tsamari.
Umma, wallahi kamata a ce gidan nan ma ni wallahi ki bashi kyauta gaskiya.
Cike mun kuɗi na, kasuwanci daban, sirkantaka daban. Ki je ku shirya yanda za ku yi ku zo ku tafi, tunda dai kin nace kin kallage sai shi, to ku je ku Allah sanya alheri, ni ma na warwasa a gidana. Ki san yanda za ku yi da sirajan nan kawai.
Yarki fa zai aura.
Ya ja baba ta ce?
Sai wannan ne da kuma
Nake faruwa tana ta ringa ne ta ɗaukan shi.
Haka ba haka ba kuma za ka gane. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ma Siraj, ya ne?
Na'am, Marabisiya. Dan Allah ki yi haƙuri game da abin da na faɗa akan mahaifiyarki. Kin san ba zan gaya mata gangan ba, ban sani ba. Matsala aka samu, shaiɗan ne ya tasiri.
Wallahi kar ka damu Siraj, na fahimta. Kuma na zauna da ita mun yi magana na ba ta haƙuri. Komai ya wuce. Insha Allah.
Sarki, na sarki. Ana ji daɗi da kika fahimce ni.
Ai ta san inda saninta ne ba za ka yi ba. Inda a ce ka san ita mahaifiyata ce ba za ka yi a kanta ba.
Kin san Marabisiya? Kina nufin komai ya wuce? To dan Allah ki bata haƙuri. Ki bata haƙuri.
Kar ka damu, insha Allah komai ya wuce Shalili.
Alhamdulillah ala zalika. To alhamdulillah, kina nufin yanzu ta yadda?
A'a. Ai ba hanawa ta yi ba. Tana nan dai akan bakanta 50,000, amma dai ta ce ta cire 5,000.
To kin san dai matsala ta ɗaya, kuɗin nan dai da na gaya miki dama 30,000 na ware zan kama gida, sai kuma 15,000 da na ware wadda ita ce zan biya kuɗin sadakin ki da shi, ko ba haka ba?
Kar ka damu Siraj, kowa ya san halin da ake ciki a ƙasa. Kawai abin da za a yi, ka ɗauka a cikin kuɗin da za a kawo na sadaki na kawai ka cika ka bata.
To yanzu a cika mata ya zama 45. To sadakin fa ya za a yi? To fa idan na cire kuɗin sadakin ki fa sai dai fa a yi ɗaurin auren fa ajala.
Me ajalan kuma?
Ina nufin a yi bashi, ai ana yi. Inda kina zagun ɗaura zaki ji ana cewa ya biya sadakin lakadan ba ajalan ba, to ya biya rokash kenan. Idan ko babu sai dai a yi bashi.
Siraj, a yi ko ma yaya ne, in dai addini ya yarda da hakan a yi.
To Allah ya saka da alheri, yanzu dai na zama ango kenan.
Za ka zama ango.
Alhamdulillah ala zalika. Zan zama angon mara kisiya, mai mara. To na gode. Alhamdulillah. Alhamdulillah masha Allah. Allah ya ya aure. Gani nan. Karki min hauka min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Jigona.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idin lalin kashi.
Ina na kan bakana, ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa.
Kuma ba zan saurare shi ba kowa shi.
Ai ba ubana bane shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Zaki wa hauka?
Menene shigo da ke makwancin mu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na?
Dai! Dai!
Ahmad ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo, ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani magana
Dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya bane, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun kosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin, Bilkisu Lawan, shiryawa game da bada umarnin shirin, Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a jikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Balele da salele gwaraza a fagen nema. Balele da salele sun shirya ma gidan aure. Salele ya samu amaryar safara tas tas. Balele ya samu yar duma-duma mai shegin haske. Gashi aure ya taso, balele da salele an girma. Shigar sutura mai kyau da ɗai ka gyara fagen nema. Shiga ta janar aure mu je mu tasir gidan kaya. Da mu da amaranmu mu cancare da fitar kaya. Mu tasir burasa su gidan malbaso gidan kaya. Malam in ka ga mu tasir suna a fagen nema. To a shafa fatiha don an yi gamo da mazan fama. Mudassir Alkasim hikima ta tallata hajoji. Mudassir Brothers ya yi fice a fagen yadi. A tamfa ko shadda da shi a baya a don mata. Balele da salele matasa a fagen nema. Da aure ya taso mu cancare da adon kaya. Mudassir Brothers gidan fita da adon kaya.
Mudassir Brothers gidan shiga ta atamfofi. Mudassir Brothers gidan hijabi da mayafi.
Gidan makurar shadda shigar matasa mai zafi. Gidan makurar leshi aje Mudassir anan yafi.
Ki je ki siya a baya a ce a cikin Dubai kin bi.
Wannan sai a barwa Mudassir gidan sutura gidan kaya.
Mu je Mudassir Brothers gidan na gwamna gidan kaya.
Balele da salele suna so su siyo kaya. A baya har shadda da leshi da atamfofi. Mudassir Brothers gidan malbasu gidan kaya. Balele da salele suna so su siyo kaya. A baya har shadda da leshi da atamfofi.
Malbasu gidan kaya.